Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana musulmi, barka da sallah. Taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal, idukum mubarak, kullu amin wa antum bi khairin. Muna ma kowa da kowa barka da sallah, Allah ya sa mu sallah lafiya, Allah ta'ala ya karɓi ibadunmu. Akwai mun dan je hutu kwana 2 tun watan azumi saboda sha'ani na ibada da aka yi da kuma wato shagulgula na idi. To alhamdulillah, muna gode wa Allah ta'ala da ya ba mu dama, lafiya da yi da ƙwarin gwiwa wajen dawowa don ci gaba da abubuwa da aka saba. To yau dai na zo mana da wasu jawabai ne muhimmai game da sha'anin haɗin kan musulmi. Akwai darasi da nake so ku ɗauka ƙwaya ɗaya game da faɗan da ake ci gaba da yi tsakanin ƙasar Iran da kuma ƙasar Isra'ila da kuma Amerika. Idan muka lura, tun farawan farkon yaƙin nan, Iran ta ɗauki wasu sabbin matakai. Daga cikin mafi girman matakin da Iran ta ɗauka wanda ya girgiza ba ma Amerika ba, duniya gaba ɗaya, yanzu an shiga cikin hali na wato matsala ta economic, shine wannan mashigar Hormuz da ta rufe, wanda mashiga ne ta duk duniya da ake bi ake wucewa da harkar mai na man fetur da sauransu, ake hada-hadan man fetur na duniya baki ɗaya. Wannan kuma guri yana da alaƙa da ƙasar Iran. Ta ga me za ta iya yi domin ganin ta ɗauki mataki kan Amerika da ƙawayenta ko kuma wayanda suke son ganin bayanta. Sai daga sai wato ainihin toshe, take ganin cewa ya kamata kawai ta toshe wannan hanya domin ya zama na martani ne cikin martanonin da ake kaiwa wa Amerika don ta gane abin da take ba daidai ba ne. Alhamdulillah, wannan abin ya cutar da wannan abin ba wai ƙasashen kafirai kaɗai ba, har ƙasashen musulmai ya cutar. So amma a nan abin da nake so mu fahimta, wace ce sila? Amerika. Domin ita ce silar wanda ta fara haifar da wannan masifa na yaƙi wanda ba sa son su ga an zauna lafiya. Amerika idan tana so ta ga bayan duk wata ƙasa da take yunƙurowa ko take ganin za ta zama mai ƙarfin soja, in wannan ƙasar tana da alaƙa da musulunci, to da irin sharrin da Amerika take mata domin ta ga ta kayar da ita. Ku tuna me ya faru a Iraki. An ruguza Iraki da shirin sharrin cewa Saddam ya mallaki makamin nukiliya. Yana daga cikin dalilai da yasa aka ruguza Iraki da kuma gwamnatin Iraki baki ɗaya. Ku duba halin da Iraki take ciki. Haka idan ka duba Libya, yana daga cikin abin da aka ƙulla musu sharri, aka ƙulla wa Gaddafi sharri, shi ma shirin mallakan makamin nukiliya. Ita ma aka yi amfani da wannan dama aka ruguza wa Iraki, wanda daga ƙarshe suka zo suka bayyana cewa zargin da suke akan Gaddafi na cewa yana shirin mallakan makamin nukiliya ƙarya ne. Amma dai fa sun riga sun kashe shi kuma sun cimma burinsu, wanda yana daga cikin matsalar da ta haifar na ruguza Libya, wanda hatta Najeriya ta yi affecting ƙasashenmu na Afirka da muke maƙwabtaka da wato ainihin ƙasar Libya, ya yi affecting namu ta yanzu 'yan ta'adda sun samu hanyoyi da dama wajen samun makamai don tada hankula a cikin ƙasashen musulmi. To the same dai irin wannan shine aka ƙara amfani da shi akan ƙasar Iran. Duk da cewa ba shakka ƙasar Iran ɗin tana shirin mallaka makamin nukiliya ko ma ta mallaka. So amma tambayar da za ka yi, shin ƙasashen musulmi ba su da haƙƙi su mallaki makamin da za su kare kansu kamar yadda su suka mallaki makamin kare kansu? Har gobe suna ganin musulmai barazana ne gare su. So amma zan gaya muku wani magana. A cikin darasin da na ɗauka cikin wannan rigimar da aka yi ko wannan faɗa da ake da wato ainihin Amerika da Iran, darasin shine na farko akwai haɗin kai, mahimmancin haɗin kai. Kaga haɗin kan nan na musulmi ya fi ba wa wato turawan yamma da kafiran duniya tsoro fiye da mallakan makaman nukiliya. Ya fi ba su tsoro, ya fi razana su, domin Ubangiji ta'ala ya tabbatar da wannan cikin Kur'ani. Da Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wala tanaza'u wa tafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru wasbiru. Allah yake cewa kar ku yi jayayya. Idan kuka yi jayayya, Allah ya ce ƙarfin ku zai tafi. Ƙarfin ku zai tafi, inji Allah. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da cewa Ba zai taɓa, walan yaj'al Allahu lil kafirina 'ala al mu'minina sabila. Ba zai taɓa sanya kafirai su yi nasara akan musulmai ba. Kaga sharaɗin sai in sun yi amfani da wancan ayat cewa wala tanaza'u, kar su yi jayayya. Idan suka yi jayayya, hakan zai zama sanadiyya na rugujewan ku, ƙarfin ku kuma duk da kuke da shi zai tafi. To idan muka duba wannan maganganu da Ubangiji ya yi, sai ya sake ba mu formula na gaba. Idan muka duba galibin arzikin duniya a yau, arziki dai wanda yake ƙasa da ake tonowa, ake samu, ake fafutuka da shi, ake tutiya da shi a duniya, Allah ya tara wannan arzikin a ƙasashen musulmi, mafi yawa ƙasashen Laraba da kuma yankunanmu na Afirka, ƙasashen musulmi. Da mu iya cewa musulmi su ne superpower a duniya, amma abin da ya sa musulmai suka rasa superpower duniya, ba su samu haɗin kai ba, wanda wannan haɗin kan ita tafi ba wa Amerika tsoro, tafi ba wa Amerika tsoro fiye da mallakan makamin nukiliya. Kenan yana nufin da mun haɗa kai, ko shakka babu, wallahi Allah ya ce ba za mu wato ainihin ba za a rusa mu ba. Shi yasa ya ce wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum, sai ce wasbiru, wato kar ku yi jayayya. Idan kuka yi jayayya, to lalle ƙarfin ku zai tafi, za a wayi gari ba ku da fawa. Wanda rashin haɗin kan ne yasa matakin da ake kaiwa ake haɗuwa aka karya mu. Yanzu bari ba ku misali. Ga bidiyo ɗaya daga cikin bidiyon wato ainihin dan majalisa ne nake gani ko na Amerika ko waye, wanda babba ne dai dan siyasa Amerika, yana magana da kansa, yana faɗin cewa babban maƙiyansu a duniya su ne 'yan Shi'a da Ahlus Sunna. Me yasa suke cewa Shi'a da Ahlus Sunna a duk state ɗin duniya? Saboda Shi'a su ma basu yarda da zama ba, sun gaji jihadi. Duk da dai al'amuransu akwai kurakurai, amma su Shi'a ba su yarda su zauna ba, sun gaji gwagwarmaya domin tabbatar da manufarsu. Ahlus Sunna sun gaji jihadi domin tabbatar da addini da kuma bautan Allah a doron ƙasa. Wanda duk wanda ya je kalli gwagwarmayar da musulunci ya sa, gwagwarmayar da musulunci a baya, musulunci ya kafu ne ta hanyar gwagwarmaya, da'awa da jihadi. Shine da'awa da jihadi. Wannan yana daga cikin dalilin da ya sa musulunci ya samu ƙarfi. Bayan ga da'awa, sannan kuma ana haɗa da kuma jihadi wajen kare addini. To sai suke ganin cewa babban barazanar su, wanda da kanshi yake faɗa, yake cewa lalle su sun ɗauki musulmai maƙiyansu ne, kuma tabbas su ma maƙiyan musulmi ne. Amma kar ku manta, suna da hannayen jari, suna samun abubuwa a ƙasashen musulmai na dukiya. Kalli ƙasar Saudiya, yadda ake dealing da su da Amerika kan man fetur da sauransu. Base base ɗin Saudiya da Amerika da ta ajiye a ƙasashen Larabawa, duka amfaninsu domin me? Razanawa ne, ba don kariya ba. Razana ƙasashen musulmi da makamai domin kwashe arzikinsu. Haka mu nan Najeriya. Ashe za mu iya fahimtar cewa daga nan sai muka ga matakin da Iran ta ɗauka. Mu je mataki na uku, shine Iran ta ɗauki mataki na cewa za ta fara karɓan haraji ga duk wani jirgi da ya zo wucewa ta mashigar Hormuz da ke yankin wannan guri da aka tare, wanda ya jawo ɗaiɗaicewan tattalin arzikin duniya a yau. To za mu iya fahimta cewa ashe ba wai sai an yi amfani da makami ake yaƙan maƙiya ba. Akwai hanyoyi da yawa da ake amfani da shi domin a yaƙi maƙiya, kuma Ƙur'ani ya tabbatar da wannan. Misali, mu koma cikin Suratu Ɗaha. Allah subhanahu wata'ala da kansa yana cewa lokacin da Annabi Musa ya zo ya da Samiri ya yi ɓarnar da zai yi wajen raba kan Bani Isra'ila da raba su da Allah. Me Annabi Musa ya ce masa? Qala fadhhab fa inna laka fil hayati an taqula la misas. Sai ce fa inna laka maw'idan lan tukhlafa. Anzur ila ilahika allati dhalta alayhi akifa. Lanuharriqannahu summa lanansifannahu fil yammi nasfa. To idan ka duba, sai Annabi Musa ya ce wa Samiri, sadda ya zo ya batar da Banu Isra'ila, ya ce daga cikin matakin da zamu ɗauka kanka Samiri, to qala fadhhab fa inna laka fil hayati an taqula la misas. Menene an taqula la misas? Malamai suka ce, wasu malamai suka ce abinda ake nufi shine ka tafi, mun yanke alaka da kai, ba za mu siya daga gare ka ba, za ka siyar mana ba, babu wata alaka da zai dinga hada mu da kai. Kenan da a ce yau musulmin duniya za su hada kai, idan wani ya zagi annabi ko wata ƙasa ta goyi bayan a zagi annabi, sai mu ce duk kayan da ke ƙasar, gwamnatin musulunci ta yi umarnin cewa duk musulmi su ƙaurace mata, kuma ba za a sake shigar da ita ƙasashen musulmi ba. Daga nan ne za su rena kansu, dan za su fahimci, daga nan ne za su fahimci cewa ashe duk rayuwar da suke suna rayuwa ne da dukiyar ƙasashen musulmi. Yanzu ka duba ko nan Najeriya, wani arziki ne bamu da shi?
Arewacin Najeriya Allah ya haɗa mana arziki da yawa, ga kiwo, ga noma da aka watsa mana shi ta hanyar ƙirƙiro banditry da sauransu da Boko Haram. Sannan daɗin ƙarawa muna da gwalagwalai, sannan muna da man fetur. Duka wayannan su ne abubuwan da ake takama da su a duniya. Ga ƙasar noma muna da shi. Amma me? Sai da aka ƙirƙiran mana matsaloli domin ka haramta mana cin arzikin nan. Duka ka je ka duba ƙasashen musulmi, Allah su ya zuba wa arziki. Saboda me? Ubangiji Allah ya ce qul hiya lil ladina amanu. Wato wannan yana nufin masu imani ne su ake so su yi amfani da shi domin su bauta wa Allah. Domin ka tabbatar da Allah ya yarda da masu imani su rayu rayuwa mai kyau, shi yasa ya zuba arziki a ƙasashen su. Amma sai dai kash, haɗin kan musulmi ya gagara domin a samu wa'innan arzikin. Amma ka je ka duba duk ƙasashen musulmi sun fi ƙarfin su talauci a duniya saboda irin arzikin da ya zuba. Ka je ka duba su waye wa'inda Allah ya musu arzikin man fetur a duk duniya, ƙasashen musulmi ne. Arzikin ma'adanai ƙasashen musulmi ne. Duk ka je ka duba duk tutiyar da Amerika take yi, tana samun arzikinta ne a ƙasashen musulmi, amma tana amfani da ƙarfin soja ne wajen razana su. Kuma musulmi sun yi bacci. To babu abin da kafiran duniya suke jin tsoro sama da haɗin kan musulmi. A ce yau an wayi gari Shi'a sun haɗu a manufar rusa Yahudawa, haka Ahlus Sunna sun haɗu da manufar a rusa Yahudawa. Kamar a yadda yanzu kan ya haɗu, yadda Ahlus Sunna, duk da kasantuwa ba lalle ba ne mu samu wannan adalcin daga yan Shi'a a sadda Amerika mu take yakan mu, amma mu muna iya musu adalci. Allah ya ce mu yi adalci. Wannan adalcin Allah ya ce shine kusa, shine abin da yafi kusa da tsoron Allah. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ba muna yin kuma adalci ba ne dan saboda kai kamar sai dan mu nemi yardan Allah subhanahu wataala. Amma yanzu misali kan Ahlus Sunna ya haɗu, an haɗu kan cewa ba a yarda a cutar da ƙasar Iran ba, saboda yaƙi ne da ake yin ta dawa, yaƙi ne da ake yin ta da ƙasashe, da ƙasar musulmi, da musulmai, ba wai yaƙi ne da ake saboda su 'yan Shi'a ba ne. To saboda haka yana daga cikin abin da ke so dama in haska mana, ko shakka babu musulmi suna da hanyoyin da za su yi amfani wajen hukunta maƙiyansu ba tare da ma sun ɗaga bindiga ko sun harba bam ba. Amma a yanzu yadda kuke gani, iya wannan ya isa ya bawa duniya amsa. Toshe mashigar Hormuz ɗin nan da aka yi tsakanin Iran, ka duba yadda duniya ta shiga cikin halin matsin tattalin arziki. Kuma nan ƙarna da makiya Allah za su iya fahimta cewa ashe arziki yana hannun musulmi ne. Idan musulmi suka haɗa kai suka toshe, yanzu misali a ce Iran ta toshe wannan mashiga ta Hormuz kuma da haɗin kan musulmi baki ɗaya, me kake tsammanin zai faru? Kaga kenan ya nuna dan wannan da aka yi din ma ya girgiza gwamnatocin kafirai na duniya. To me kake tsammanin kuma idan ƙasar Saudiya da sauransu sun riƙe man fetur ɗinsu da sauran abubuwa, me kake tsammanin zai faru? Sai dai ya zama ana ba ni gishiri in baka manda, abin da suke da shi su bayar wa musulmi, musulmi su ba su abin da su suke da shi, kuma a sharaɗin zama lafiya, kar kowa ya cutar da kowa. Wannan yana daga cikin abin da ke so in ƙara haska mana a cikin wannan yaƙin, kuma na ɗauki darasi a kansa. Kuma in Allah ya yarda kafin ƙarewan yaƙin za mu ci gaba da fitar da darussa wanda za su taimake mu wajen ƙara bunƙasa tunaninmu game da yadda kan musulmi zai haɗa kan wani abu. Ba wai bata maganan ba zai yiwu dama kan musulmi ya haɗa kan cewa kowa ya bar ra'ayinsa a zuwa ya kaza ba, dole sai ka samu wani ya yi bid'arsa. Amma idan aka ce kafirai sun haɗu za su yaƙe mu, to wajibi ne kuma nan kowa ya aje abin da yake da shi na fahimta, ya zo a tattaro a yaƙi kafirai. Domin Ubangiji ta'ala shi wannan umarnin cewa mu haɗu mu yaƙi manufar kafirai a duniya. Allah ta'ala muke roƙo mana sabati. Bayan haka yan uwa, muna ci gaba da sanar da ku game da ci gaban ayyukanmu da muka fara tun kafin azumi, ko mu ce dab da azumi, shine aikin ginin makaranta da muka fara, wanda zuwan azumi ya sa muka dakatar da aikin ginin makarantar, muka ce sai bayan sallah. So in Allah ya da sati mai zuwa za mu ci gaba da wannan aiki kamar yadda aka saba. Kamar yadda kuke gani, muna da plan ɗin hoton makarantar da mun sha nuna wa mutane da kuma yadda aikin ya fara. Za a yi hawa ɗaya, sannan kuma akwai wajen kwana wanda muke sa ran insha Allahu ta'ala zai zamana cewa akwai bodi. Nan gaba zai zamanto cewa za mu iya yin bodi a wajen da masu haddan Qur'ani, irin wanda ake shekara ɗaya yaro ya haddace Qur'ani. So muna ƙara kira zuwa ga mabiya masu kallon karatukan mu da masu kuma kishin addini, masu so kuma su saka hannun jari a cikin lahirarsu, su samu rabautuwa duniyarsu da lahirarsu, su kuma samu sadaka jariya, su saka hannun jarinsu domin ci gaba da wannan aiki. Hawa ɗaya za mu yi, ba ƙaramin aiki ba ne wannan. Kun san idan abin da aka ce gini hawa ɗaya za a yi, Daman so mai hawan ya fi haka, to amma ba ma so mu ɗauki abin da ba za mu iya ba, ko kuma mu ɗauki abin da za a ɗau lokaci ba a gama ba. Shi yasa muka zaɓi mu hawa ɗaya. Wanda dan gaba insha Allah ta'ala muna sa ran mun ƙara samun dama za mu sake faɗaɗa abubuwan, amma dai for now, for beginning, za mu fara da wannan hawa ɗaya insha Allah ta'ala. Kamar yadda mutane da dama sun taimaka, amma dai ayyukanmu na azumi, ciyar da marayu, gajiyayyu da kuma aikace-aikacen tafsiri da masu kula da shi, shi ya dakatar mana da wancan aiki, saboda ba za mu iya haɗa abin biyu mai shi lokaci guda ba. Sai muka ce za mu aje shi aikin ginin zuwa bayan sallah, sannan sai mu zo mu ci gaba. Akwai mutane da dama da suka yi alƙawarka, amma ba su kai ga cikawa ba. Akwai wanda kuma sun cika gwargwadon abin da suka samu, kuma insha Allah ta'ala da shi za mu ci gaba da wannan aiki bayan sati mai zuwa insha Allah ta'ala. Muna fata Allah ta'ala ya bada ikon taimakawa. Wanda ya san yana da wani mutum babba da ka sani cewa zai iya ɗaukan ayyukan alkhairi irin wannan yayi, ko ya ɗauki nauyin ginawa gaba ɗaya, ka san shi, to ya kamata ka tura mashi wannan bidiyon ya gani, ya taimaka ya saka hannun jari domin ganin an ɗauki nauyin irin wannan makaranta baki ɗaya. Amma ba laifi taro sisi ma, haɗin kanmu ta fuskan, tunda haɗin kanmu ne yasa aka fara aikin, aka kai wannan mataki na haƙa foundation da kuma fara ɗora tubalin buro da kuma samar da me sunan shi, ga yanan da suna, borehole a wajen. So muna fatan Allah ta'ala ya mana tawfiki ya datar da mu. Kuma duk yankin wajen da ba makaranta sai wannan ƙwaya ɗaya, wato guraren da wannan unguwa da ake gini ba makaranta. Duk in za a tafi makaranta sai an shiga gari, wato an harba wata unguwa kenan a cikin yankuna. To shi yasa na ga filin da nake da shi a wajen ya kamata ya sacrificing kuma nemi taimakon mutane a zo a yi wannan aiki tare, mu gudu tare mu tsira tare. Wanda suke so su ci gaba da taimakawa, ga account number mu kamar haka: 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank, 0009899393, Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Wanda yake so ya nemi ƙarin jawabi a wajenmu zai iya tuntuɓa ta ta WhatsApp ɗina 090 31 69 24 24. Kai magana ta WhatsApp, insha Allah ta'ala 24 hours muna duba za mu amsa. Allah ta'ala ya karɓa mana. Wanda suke wajen Najeriya, wanda su kamar mutanen Nijar da sauransu, su suna yawan amfani da Nita. To duk wanda yake so ya tura kuɗinsa ta Nita, to shi ma yana iya amfani da namban nan ta WhatsApp ya mana magana, sai mu tura mashi da namban Nitan, sai ya wato ainihin tura abin da zai iya tura. Muna fatan alkhairi gare ku da duk wanda suka bada gudunmawa. Allah ta'ala ya sanya a mizani. Akwai wata Hajiya Zainab ta bada kayan marayu a raba. Ina ji ana sauran kwana 2 sallah, shekaran jiya kenan mun rarraba da kuma gajiyayyu. Alhamdulillah, Allah ya saka mata alkhairi. Ita ma ta ce za ta sa hannun jarinta a cikin wannan gini na makaranta. Allah ta'ala ya bada, ya biya musu bukatunsu baki ɗaya. Allah ta'ala ya faranta muku kamar yadda kuke farantawa addinin Allah. Allah ta'ala ya ninninka muku dukiya kamar yadda kuke bayarwa. Insha Allah ta'ala za mu ci gaba da wannan aikin ba tare da tsayawa ba tunda azumi ya wato ainihin shuɗe. Allah ta'ala a'lam. Allah ya karɓa ayyukan mu. Idukum mubarak, taqabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal. Bari maimaita da Hausa tunda wasu na san ba sa jin Turanci. Sunan aka akan number shine 0009899393, 000, ina maimaitawa, 9899393. Yawa, shine account number na wato ainihin sunan wato ainihin bankin Jaiz Bank. Sunan account ɗin Asadul Islam Da'awa Foundation. Number da za a same mu ta Hausa shine 09031692424, insha Allah ta'ala.